Motsa jam'iyya a ƙaramar hukumar Nasarawa yanzu ta samu babban motsi, inda Alhaji Abdallah Kaura Goje ke yi. Babu shakka wannan karan ma an fito da taliyoyi daban-daban inda aka raba mata kimanin 800 'yan jam'iyya, mutanen gari mata musamman su 200, mutum 1000 kenan. Babu shakka Alhaji Abdallah da Alhaji Sani A sun tallafa wannan shiri da aka yi domin taimaka mata a ƙaramar hukumar Nasarawa, unguwar Mangwaron Shata. Kuna iya kallon dubban mata da suka haɗu a wannan guri. Jagororin jam'iyyar APC sun haɗu, dukkanin wato wanda suka zo na wannan yanki, inda aka gangamin taro na ba mata wannan tallafi da kuma kira da su zaɓi jam'iyyar APC. Yanzu dai za ku kalli wannan shiri ga tashar Pass TV Hausa, wanda ne Harun Akaraɗa na saba shiryawa zan kawo muku. A sha kallon lafiya da jawaban shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Kaura.
Wannan taro a wannan guri, Allah ya sa za mu haɗu da mu da ku, mu tafi tun daga Ƙaura Goje har inda stadium ƙofar mata a ƙafa, mu je mu raka Nasiru Yusuf Gawuna a rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma muna son aiki ne tukuru, muna da aiki tukuru, kuma muna alfahari kan cewa ɗan takararmu na gwamna, kaf ɗan takarkarin jihar Kano, babu wani ɗan takara da ke a jihar Kano wanda ya kai ɗan takararmu quality. Na farko baya faɗa, baya sa wa ya faɗa, baya ta'addanci, baya saka wa ya ta'addanci. In ka je gaban sa ka ce za ka saki mutum ba, shi zai ce maka ba ɗabi'arsa ba ce, domin ɗan gidan malamai ne, ɗan gidan mutanen kirki ne, ɗan kasuwa ne, jikan Shehu Hassan Gawuna ne. Duk abin da ka zo masa ba wani ɓangare da ka isa ka taɓa shi, saboda iyaka abin da ke na capacity na ɗan takara duka Allah ya ba wa ɗan takararmu, illa mu da muke ƙasa mu yi aiki. Sannan abu na gaba shine magana ta akwai tagomashi da shi mai girma jagora ya bayar, Alhaji Abdullahi Kaura Goje, kan cewa duk wata mata ta zo wannan guri, maimakon a ce ta zo ta tafi ba wani abu, abun nan an yi shi kashi-kashi, wasu nasu yana hannun wasu, waɗanda suka turo su yana hannunsu, wasu kowa dai ya san ta inda ya zo gurin wannan taro. Saboda haka kowace mace ta wannan guri, in Allah ya da ba za ta gaza samun taliya guda uku ba, wacce za a je ta yi abincin dare da ita ko a zazzaba wa yara.
Shi ma Suleiman Bala, darakta na mazaɓar Kaura Goje, ya tofa albarkacin bakinsa a wannan gagarumin taro.
Shine ranar zaɓe, kamar inda kuka fito kwanku da kwarkwata ku ranar zaɓe, ku fito ku zo ku zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta. Sannan ku zo ku zaɓi DBD Alheri, sannan ku zo ku zaɓi Zaura, sannan ku zo ku zaɓi Tarayya. Saboda haka mune muku barka da zuwa. Allah ya sa kowace inda ta zo nan, Allah ya koma da ita gidanta lafiya. Salamu alaikum.
Shi ma DBD ya tofa albarkacin bakinsa a wannan gagarumin taro wanda aka tallafa mata a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Kuma mun gaya muku cewar za mu dawo. Yau gashi an ƙara dawowa da alheri. Alherin da aka zo da shi magana ce ta mata 800 yadda nake ganin su ga su nan sun zo, ba wai ko dan abin da za a yi ba, sun zo don kishinsu da son jam'iyyar A.
Alhaji Adamu Jibrin jigo ne a ƙaramar hukumar Nasarawa mazaɓar Kaura Goje, yana bayanin irin alherin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna lokacin da yake ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Kowa ya sani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda muke lakabi damuna baki mugunta kuma zuma farar saƙa. Kamar yadda kowa ya sani shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a zamaninsa ne shine ya fara ƙirƙiro da ba da tallafin kayan aure kyauta. Ko kayan ya kai na nawa a lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kyauta za ka je ka ɗauka ka kai wa 'yarka, ya sallame ta zai da shugaban ƙaramar hukuma. Ya zo ya ƙara da tagomashi na arziki akan maganar harkar lafiya. Shine mutum ɗaya tak a jihar Kano wanda ya yi wata takarda da ake kiranta retainer. Idan ka karɓe ta, kowane irin ciwo ne da kai, ko ciwo ko haihuwa ko operation ko ma wani irin abu ne, ko ya kai miliyan 1 ko sama da haka, za ka je a baka wannan takarda, ka je likita ya duba kai ma aiki kyauta, gwamnatinsa shine za ta biya.
To shi yasa ya zama wajibi idan mutum ya abu a baya na alheri, to lokaci zai yi da ko yana so ko baya so za a gaya duniya ta ji ta sani. Ko an ce a yi abu dan Allah kar a faɗa, to a halin harkoki na siyasa dole ne idan mutum ya abin arziki sai an faɗa. Wannan shine duniya ta ji ta sani.
Alhaji Salisu Ayo, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa, ya bayyana farin cikin sa da ƙoƙarin Alhaji Abdallah Kaura Goje.
A fito a zaɓi APC sama da ƙasa. Ba zan ci gaba da jawabi ba sai na gode wa Abdul Kaura Goje bisa taimako da tiritiri da yake da 'yan jam'iyyar APC da ba da gudunmawa domin nasarar jam'iyyar APC a mazaɓar Kaura Goje da jihar Kano da Najeriya. Muna gode masa ƙwarai da gaske, kuma muna gode wa shugabancin jam'iyya na APC na wannan mazaɓa na Kaura Goje.
Shi ma Alhaji Abdallah Kaura Goje ba a bar shi a baya ba wajen tofa albarkacin bakinsa a wannan gurin taro, jagoran wannan tallafi. Alhaji Sani yana ɗaya daga cikin masu dafa Alhaji Abdallah Kaura Goje wajen ba da tallafi, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan gagarumin taro.
Domin ku muke wannan fafutuka, dan samari su za su iya fita kasuwa, amma ku mata ku a gida kuke, ku ya kamata a san hanyar da za a ba taimaka muku. Ku yi ƙoƙari ranar zaɓe wadda ba ta da niyya ma a fitar da ita, a mata niyyar ƙarfi ta fito ta zaɓi jam'iyyar APC har ƙasa. Wacce ba ta da niyya ma a zaɓurtar da ita ranar zaɓe ta fito ta zaɓi jam'iyyar APC. Za mu yi dariya gaba ɗaya mu da ku, don domin za mu taimaka muku idan Allah ya kai mu ga gaci. Salamu alaikum, ga babban jagora zai muku jawabi.
Lallai daga ƙarshe an fito da wannan kayayyaki ana ba mata daban-daban wannan taliya wanda aka ɗau alkawarin za a ba su, kimanin mata 800 da kuma mata mutanen gari su kimanin 200. Kun ga kimanin mutum 1000 kenan wanda Alhaji Abdallah Kaura Goje ya miƙa musu tare da tallafin Alhaji Sani AA 'yan kwalla. Wannan shine gagarumin taro kenan da kuka kalla a wannan tashar Pass TV Hausa. Mai rahoto Haruna Akaraɗa daga gurin ba da tallafi a ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kanon tarayyar Najeriya.
Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto sun gudanar da taron yekuwar neman zaɓe a ƙaramar hukumar Dange Shuni, inda al'umma daga wurare daban-daban suka halarci taron da suka hada da mai girma gwamnan jihar Sokoto Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal tare da mataimakinsa Muhammad Manir Dan Iya, DG Campaign Honorable Yusuf Suleiman, shugaban jam'iyya Honorable Bello Aliyu Gwaranyo da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto Malam Sa'idu Umar Ubandoma da mataimakinsa Alhaji Sagir Attahir Dalatu Bafura da sauran manyan da suka halarci bikin. A wajen taron, al'umma daban-daban sun tofa albarkacin bakinsu game da yadda taron ya gudana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Wadata Muhammad Mai Kuɗi, Sanatan Dindi Wazirin Kware, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Dindi, kuma coordinator na kamfen na yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2027 na shugaban ƙasa zuwa ga ɗan majalisa na ƙaramar hukumar mulkin Dindi.
Ranka da gashi yau ne ake ƙoƙarin ƙaddamar da kamfen na jihar Sokoto. Me za ka ce game da wannan
To, abin da zan cewa, alhamdulillahi, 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 dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu wannan rana muka zo domin kaddamar da wannan kamfen na ɗan takarar gwamna da sauran duka 'yan takarkari na jihar Sokoto a wannan gari na Dange mai tarihi. Muna godiya ga Allah shi gwada muna an yi wannan taro lahiya, an kare wannan taro lahiya. A ganin ka na ɗan jarida, ka gani tun daga sanda muka yi an da muka kawo nan, kana gani mutane da sun yi dandazo suna tarbo na mai girma gwamna da duka 'yan takarkari domin nuna goyon bayan su ga wannan jam'iyya mai albarka ta jam'iyyar PDP.
Masha Allah, ranka da kamar
Yi wannan kuma muna yin wannan game da ganin cewa an samu matasa masu inganci da kuma su mata sun dogara da kansu da sauran.
Shi aka yi da majalisar tarayya.
Turan kai da kai uba ne ga matasa. A nan menene kiran ka ga matasa da yake zaɓe na ƙarasowa?
Abin da muka kira ga matasa su yi hali irin wanda mai girma Matawalle ya yi, ba magana harkar area ko ba. Matawalle ya kira ga mutane cewa idan za a je taro kada a tai da makami ko adda ko sanda ko wani abu. Kowa ya dogara ga Allah, a zo a yi taro lafiya ƙare lafiya.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.
Ta jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Anas Malami Gwandu suka gudanar da taro a cibiyar koyar da sana'o'i da ke garin Gwandu. Taron ya samu halarcin masu buƙata ta musamman maza da mata da suka haɗa da makafi, guramu, kutare da kurame da sauransu. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar wayar da kai ta masu buƙata ta musamman ta jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, wanda har yau shine shugaban ƙungiyar guramu ta ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, Malam Anas Malami, ya bayyana cewa makasudin taron shine domin wayar da kan masu buƙata ta musamman akan muhimmancin katin zaɓe, tare da yin kira ga waɗanda ba su karɓa ba da su hanzarta su karɓa. Kana ya janyo hankulansu da su tabbatar sun zaɓi dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC a matakin ƙasa da kuma jiha domin cin gajiyar dimokuraɗiyya. Haka kuma ya yi bayani mai gamsarwa akan irin muhimmiyar rawar da gwamnati mai ci yanzu ta taka ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha Abubakar Atiku Bagudu wajen inganta rayuwarsu.
Ƙorafe-ƙorafenmu kuma daga cikin nan wurin nan wasu ƙorafe-ƙorafe tun na aka ƙare su. Ku shaida ne, gwamnatin APC ta kawo shinkafa, ta kawo kuɗi, kuma an yi rabo wanda tun kafa tarihin jihar Kebbi ba a taɓa rabo iri ne ba. Saboda ko mazaɓen ne za ka ga mazaɓen ne sun ɗauki buhuwan shinkafa sun tai da su mazaɓen nan su can su raba. Can dori ko inda aka hito sai dai a ba kwano guda ko kwano biyu. So waɗanga dalilai su ne ya sa muka hito muka yi kuwa muka ce jam'iyyar APC ita za mu wa aiki kuma ita za mu yi. Saboda ita ta nuna ƙauna da mu, ita ta nuna tana son mu, ita ce za ta yi da mu kuma ita ka yi da mu. Saboda haka jama'a, abin da ya kawo mu nan wurin ga neman alfarma. Alfarmar da muke nema da Allah, muna son a zaɓa mana jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Saboda irin alherin da ta ɗauko ta isuwa. Yanzu haka satin da ya gabata mun je mun ga mai girma gwamna saboda muna son ya samu disability law hannu na jihar Kebbi, saboda mu ma a ba mu tamu ma'aikata ta kanmu mu ci gashin kanmu. So idan ba haka muka yi muka hito muka nuna ma gwamnati muna tare da ita ba, muka ba da namu goyon baya, to waɗannan muradu namu ba za su ci gaba. APC ta ci gaba, ina mai ba ku tabbacin nan wurin ga wallahi kowa sai ya dara.
Hukumar mulki ta Gwandu, Malam Faruku Abdullahi, sarkin samarin sarkin Gabas, ya nuna farin cikinsa a kan yadda tarda aka yi mishi, tare da yin kira ga mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman da su ci gaba da goyon baya manufofi da shirye-shiryen gwamnati da ke da zimmar kyautata jin daɗin rayuwarsu. Haka kuma ya yi tsokaci akan irin tallafin da gwamnatin jiha ta ba su, tare da yin kira gare su na su bai mara kunya wajen zaɓen dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa a zaɓuka na wannan shekara da muke ciki.
Da ji daɗin gayyatar da aka yi. Ina alfahari da tahowa ta nan bisa ga tsakani da Allah, saboda ba ni ɗaya an nan garin gaba, amma kuma an ka kira ni na taho nan don in shaida abin da zai faruwa nan. Ina godiya ƙwarai ga shugabannin wannan ƙungiya akan wannan karamci da suka yi. Abu na biyu, kamar yadda jawabai suka gabata ga shugabannin da suke nan, kusan duk abin da zan haɗi an riga an haɗi, kuma sun yi ni sanin taimakon da wannan gwamnati ta yi a kansu. Kuma da an ka sha ba kun yi mu sanin abin da an ka yi a kanku. Mai girma gwamna, sanin kowa na ya juyo a kan ƙungiya irin wannan, ya taimake ku fiye da yadda ake tsammani. Mutanen da suke ƙarƙashin shi su ma sun yi bakin nasu gwargwado fiye da yadda ake tsammani. An yi rabo na kayayyaki kala-kala.
Sanin kuna tahowa wannan gwamnati da yawa yawan ku sun bar tahiya ƙasa, bisa keke suke tahiya. Saboda an raba kekuna habban san ko guda nawa zan iya faɗi ba. Ko nan baya baya na san an raba wasu ƙwara 10 nan wurin da an ka raba su cikin wani taro da an ka yi wata guda da ya wuce. Wanda kwamishina na ma'aikatar ilimi ya basuwa, Honorable Hassan Shalla, aka raba. So irin waɗannan abubuwa dai, an kawo kayan da ake kawowa na masu lalura ta musamman waɗanda aka kawo local government. Kun sani wada Bello Kure ya jajirce aka raba muku kayan nan, ba a taɓa mayin irin haka nan a baya ba. So wannan ya nuna cewa wannan tahiya akwai ɗimbin adalci cikinta zuwa ga dukkanin wanda wani haƙƙi nashi ya zo zuwa ga hannun shi. Kamar yadda aka magana, 'yan takarar APC guda biyar da muke tallatawa kuma nan tahiyar nan suna ciki. Ranar zaɓe na farko 12 ga wata, in ka zo za a baka kati guda uku. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa, akwai ɗan takarar sanita, akwai ɗan takarar ɗan majalisar tarayya. Wayannan suna za a baka. Abinda muke fata, in ka je ka diba inda logon APC yake, in baka san rubutu ba ka iya karanta APC, ka diba inda tsinciya take.
Sun haɗa da bayar da tallafin kuɗaɗe ₦5,000 ga mutum biyar masu buƙata ta musamman. Ƙarshen rahoton kenan, Hassan Waye Abdulkadir daga Gwandu, hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu a jihar Kebbi.